Sunana Lukman Muhammad Kakuri, CEO na wannan kamfani na 247 Solar Electricity Limited Kaduna. 247 Solar Electricity mun shahara wurin aikin solar, haɗa mutane solar musamman na gidaje da ofisoshi da dai kusan duk buƙatu na mutane, musamman kasuwanni da sauran wurare makamancin. Wato solar suna nan kamar yadda ka sani hawa-hawa, tun daga ƙanana da za su iya ɗaukan ƙananan buƙatu na gidaje, abin da ya shafi haske sauransu, har zuwa manya wanda suke ɗaukan su AC, firizoji da manya-manyan lodi irin su water heater da sauran abubuwa manya da suke cikin gidaje. Wato mataki dai na farko na buƙatan sola shine mutum ya san menene ainihin abin da yake so su ɗaukan mai a matsayin lodi, me yake so wannan sola ɗaukan mai. To idan ya san abin da sola zai ɗaukan mai, abin da yake so su yi aiki a gidan shi, in ya zo ya same mu, mu kuma sai mu mai bayanin daidai wannan buƙatun nashi, ga irin kuɗin da zai tanada. To yanzu dai alal aƙalla muna cikin shekara na huɗu da fara gabatar da wannan aiki a matsayin kamfani, amma a matsayin kuma aiki na individual wannan muna da shekara aƙalla 7 zuwa 8 da farawa. Ƙwarai, nasarori kuwa, don duk inda ka duba mun yi aikace-aikace marasa adadi a cikin wannan gari na Kaduna da kuma jihohi masu dama cikin wannan ƙasar namu. Galibin jihohi mun shiga mun yi ayyuka, mun gabatar da aiki kuma an samu mafita. Yana cikin nasarorin da muka samu, alhamdulillahi, na ƙarancin samun ƙorafi daga waɗanda muka ma aiki. Duk inda muka yi aiki, alhamdulillah, aiki na tafiya lafiya lau. An yi hasali ma har da ayyuka ma da ba namu ba, wasu sun kashe kuɗi sun sa sola, duk da haka kuma ba su ji daɗin shi ba, sun kira mu, kuma cikin ikon Allah mun gyara. Wannan yana cikin nasarorin da muke alfahari da shi, cewa da wanda muka yi da wanda ba mu yi ba, mun mayar da su ayyuka da ake amfana ake kuma jin daɗin su cikin ikon Allah. To wannan kamfani namu na 247 Solar, mun yi hoɓɓasa wurin ganin mun shiga cikin al'amarin matasanmu, musamman lura da halin da matasa suke ciki yanzu na rashin aiki da zaman banza da ayyuka na ta'addanci. Abubuwa dai gashi nan kana kallo, duk kusan ta'addanci da ake yi zaka ga galibi matasa ne. To sanadiyan hakan yasa muka ga wannan sana'ar namu tun abu ne, al'amari ne mai yawa, yana da faɗi matuƙa, kusan sai dai mutum ya iya iya ɓangaren da zai ɗauka. Muka ga ya kamata mu shigar da matasa, mu koya musu wannan sana'a. Cikin ikon Allah mun koyar da matasa, mun koya ma matasa aƙalla, alal aƙalla za su yi mutum 30 wannan sana'a namu na sola. Kuma muna da hanyoyi da muke so mu bi yanzu, sabon hanyoyi da za mu mai da shi tsari na karatu makaranta, da za mu kuma tsari irin na practical, so da ya zama da cewa mun ƙara shiga cikin lamarin matasa, mun shigar da su cikin wannan sana'a, wanda insha Allah wannan shine muke tunanin irin gudunmawar da za mu iya bama al'ummarmu, ya zama matasanmu sun samu aikin yi, su ma sun iya taimaka mana. Na'am, wato lura da waɗannan matasa mun kawo su nan kuma mun koya musu aiki. Alhamdulillah, lokacin da suka zo ba wanda ya iya aiki a cikinsu. To sun samu ƙwarewa na duk irin ƙwarewa da ake buƙata na aikin sola sun samu. Wannan ya sa muka yaye su domin mu samu daman sake ɗiban waɗansu matasan da su ma za mu ƙara koya musu. To alhamdulillah mun yi hakan kuma kowa ya gani, ya ga irin wato zaƙaƙuran matasan da muka yaye, wa'inda yanzu a haka da muke magana da kai suna nan suna ba da nasu gudunmawa cikin al'umma, har su ma suna iya koya ma wasu. Wato akwai dole matakai da ake ɗauka wurin tantance matasa, saboda al'amari na sola al'amari ne da yake da, zan iya ce maka, is highly sensitive.
Wato kana ta'ammuli da wuta, kana ta'ammuli da al'amuran da ya shafi kayayyakin jama'a. Mun shigo gidan mutum aiki tun daga saman kwano, cikin silin ɗaki, ko ina muna shiga. Wato dole ka tantance matasa, ka san wani irin matashi za ka ɗauka, ka ɗauki bara gurbi da zai shiga ya abin nan. To don haka dole a wurin tantancewa sai mun yi taka tsantsan wurin sannan wasu irin ma matasa ne za mu tantance. To muna da ma'aikata da dama. Ma'aikatan wannan kamfanin 247 suna nan category, wato martaba daban-daban. Wasu suna nan a permanent staff ne, wasu suna nan a contract staff, wasu suna IT ne. Sannan ga su nan dai salo iri-iri muke da su. Kowanne akwai ɓangarori da suke mana nasa aikin, kuma gaskiya suna da yawa. Alal aƙalla muna da ma'aikata, banda waɗanda muke koya ma aiki, muna maganar ma'aikata za su yi aƙalla mutum 15. To alhamdulillah, ina ji ko al'umma sun isa su ba da shaida, saboda harkan sola ba harka ne da ake wasa da al'amarin mu'amala. Idan har mutum ya san ba zai iya haƙuri da mu'amala da kwastomin shi yadda ya kamata ba, to lallai wannan ba fagen shi ba ne. 247 mun kasance muna ayyuka galibi kusan kullum. Idan da a ce mu'amala mu ba shi da kyau da mu da mutanen kwastomin, to kai kanka ma ba za ka iya zama nan kana mun wannan recording ɗin ba. Wannan shine maganar gaskiya. Wannan kamfanin namu na 247 mun shiga jihohi daban-daban kamar yadda muka bayani a baya, tun daga arewa har kudu. Mun shiga su Delta, Kogi, Benue, har yankin Inyamurai can su Abia. Mun shiga yanki na arewa maso arewa, wato North East, sorry. Mun shiga wannan yankin su Maiduguri da sauransu, jihohi da dama cikin arewacin nan, Kano, Katsina. Kusan jihohin da ba mu je ba su ne kaɗan gaskiya. Galibin jihohi duk mun kewaya mun yi aiki, kuma alhamdulillah an samu biyan buƙata ko wani. To ka san wannan aiki na sola dole akwai ƙalubale. Al'amari ne wanda sai ka yi abin da ya kamata. Yana cikin ƙalubale da muke fahimta da mutane, za ka tarar da mutum wani lokacin ba zai iya haƙuri ya sanya sola na daidai buƙatun shi ba. Yana so a sa mai sola da zai ɗauka mai al'amura masu girma da yawa, ba tare da kuma yana da kuɗin da zai iya abin ba, kuma ya matsa za ku mai wannan. Sannan muna fuskantar ƙalubale na 'yan bashi. Har kullum za ka ga wannan lamari ne, kasuwanci ne da ya ƙunshi kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Miliyoyin naira za ka ji ko shi ana kira. To sai ka tarar da duk in mai son bashi ya zo, sai ka ga wani yana cikin irin ƙalubale da muke fuskanta, duk da kasantuwan cewa su kansu 'yan bashin muna nan da hanyoyi da muke fitarwa wanda insha Allahu su kansu 'yan bashin za mu samu mu ringa ba mutane bashi na wannan kaya, wanda in Allah ya yarda kusa za ku samu wannan bayanin insha Allah. To a ƙarshe saƙona ga mutane shine, jama'a, kowa dai ya ga irin ƙasar da muke ciki. Wannan ƙasa namu mai albarka babu wuta a ciki. Muna fatan a samu duk kowa daidai gwargwadon abin da zai iya ɗauka, abin da zai iya sawa a gidan shi ya sa. Idan Allah ya hore maka abin da zaka iya sa haske ne kawai, sola wanda zai baka haske ka sa. Wannan yana da sauƙi matuƙa. Idan mutum ya ga yana da sarari da zai iya sa abin da zai kai ya ɗauki mai fridge ko freezer ko borehole, to mutum ya jure a yi wannan, kuma insha Allahu za a yi farin ciki a haka insha Allah. Wannan shi wato 247 muna da hanyoyi da dama da za a kawo gare mu. Muna da account da Twitter, da Facebook, Instagram, TikTok. Muna da account da kusan duka social media platform ɗin nan. Akwai website na 247, akwai lambobin waya na 247, akwai Gmail account na 247. Sannan adireshin mu kamar yadda aka sani, muna tsakiyan babban birnin jihar Kaduna. Muna number 19/20 Ahmadu Bello by Josur Plaza, a nan tsakiyan babban birnin jihar Kaduna.